Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mutum a Fuska, wanda yake zuwar muku a duk ranar Asabar, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Mustapha Musa. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hajiya ta aiki mai aikinta domin ta ɗauko mata wayarta a ɗaki. Bayan ta amshi wayar tata ne wata namba ta kira tare da kara wayar a kunnenta. Ana ɗaukar wayar bata jira komai ba ta fara magana da sauri da sauri. "Rahi, kina ina? Ina son ganin ki yanzun nan dan akwai matsala." Wacce ta kira da Rahi ta ce, "Ga ta nan zuwa, duk da akan wani business nata take. Amma ki bani 30 minutes ina zuwa." To, shine abin da ta ce, tare da zaunawa ta rangaɗa tagumi. Rahi ce ta shigo cikin falon ba wata shigar kirki a jikinta, da ganinta ka san kilaki ce mai lasisi. Isa ta yi gare ta da sauri tana faɗin, "Lafiya ƙawata, na ji kira haka ojan ojan." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ajiyar zuciya Hajiya Lawisa ta yi tare da faɗin, "Ina fa lafiya, cikin lokacin nan duk na kwanta bacci munanan mafarkai nake yi, wanda bana fatan tuna su. Gaskiya ni har yanzu ban ga amfanin bokayen da muke zuwa wurinsu ba, domin abu ɗaya na gagara samu a wajensu." Harara Rahi ta dalla mata tare da faɗin, "Bayan kin ci moriyar ganga ne, amma kar ki manta duk wannan daula da arzikin da kike ciki su ne suka yi miki hanyar shigarsa." Shiru Hajiya Lawisa ta yi tare da faɗin, "Na san da haka, amma kina ganin yanzu idan Alhaji zai faɗi ya mutu, ba za mu tashi da wani abin arziki ba daga cikin dukiyarsa. Duka danginsa za su tsare komai tunda babu ɗa babu jika." Kallon Rahi ta yi tare da faɗin, "To me abin yi yanzu? Domin a lokacin nan babban shagon ki na sayar da takalma ya yi ƙasa sosai, har yanzu ba a yi masa sabon zubi ba." Nisawa Hajiya Lawisa ta yi ta nan ta kalli ƙawarta ta cikin damuwa ta ce, "Ni yanzu ba wannan ne damuwata ba, domin a yanzu na fi buƙatar haihuwa da Alhaji, domin haihuwa da shi ita ce babbar ƙofar samun dukiya a wurina." Cikin shewa da jin daɗi, Rahi ta ba a ƙawarta hannu suka tafa ta ce, "Amma gaskiya kin kawo shawara a lokacin da ya dace, amma fa gaya min damuwarki tukunna wacce take takurawa rayuwarki." Cikin sassauta murya haɗi da duban ko'ina a cikin falon gudun kar wani ya ji, Hajiya Lawisa ta ce, "Mafarkin da nake yi a yanzu bai wuce na jaririyar ba. A duk lokacin da na kwanta take zuwan min cikin mummunar kama. A duk lokacin da na yi wannan mafarkin nakan tashi ne cikin tashin hankali da rashin nutsuwa. Ni yanzu ma abin ya fara bani tsoro." Tsaki Rahi ta ja, sannan ta dubi Hajiya Lawisa tare da faɗin, "Idan wannan ce damuwarki, to ki kwantar da hankalinki, domin akwai maganin matsalarki yanzu." Cikin zumuɗi Hajiya Lawisa ta ce, "A ina? Don Allah ƙawa ki faɗa min, mu yi sauri domin kin san ba a bori da sanyin jiki." Dariya Rahi ta yi ganin lokaci ɗaya ƙawarta ta ruɗe tare da faɗin, "Kwantar da hankalinki. Ina faɗa miki wato, yanzu wani boka ne da ni a nan bayan dutse shi ke lokacinsa, sunan aikinsa ma an yi an ƙare, domin kin san ƙawata Hajiya Talatu?" "Eh," Hajiya Lawisa ta ce da ita cikin son jin labarin. "To shi ya yi mata aiki akan wani alhaji da take biya akan ya mallaka mata gidansa da ya mata alkawari, amma daga baya ya shiga yi mata yawo da hankali. Tana tafiya wurin wannan bokan ya yi mata aiki a kansa. Kwana biyu sai gashi ya mallaka mata gidan har da kyautar mota ya haɗa mata. Amma aikin shi da tsada," Rahi ta faɗa tana kallon Hajiya Lawisa. Hajiya Lawisa murmushin jin daɗi ta yi domin har ta hango ta biya buƙatar ta. Duban Rahi ta yi sannan ta ce, "Kin san kuɗi ba matsala ta bace, matuƙar zan biya buƙatar raina. Domin ni idan ba za ki damu ba, a yanzu haka a shirye nake, za ki iya raka ni mu tafi. Domin ina so in tarwatsa rayuwar Hajiya Asiya. Har yanzu ina da baƙin cikinta a cikin zuciyata, ganin yadda Alhaji ke fifita ta a kaina, yake sakar mata komai ita da danginta. To ba zan samu damar haka ba har sai na samu ɗa ko ‘ya a gidansa. A lokacin ne Hajiya Asiya za ta gane lallai mutum a fuska yake." Rahi wata dariyar ƙeta ta bushe da ita tare da faɗin, "Ƙawata ba ki da kyau wani lokacin akan mugunta. A yanzu duk so da ƙaunar da amanar da ke tsakaninki da Hajiya Asiya ba za ki yi mata hankali ba?
Wani kallo Hajiya Lawisa ta watsa ma Rayi tare da maimaita mata kalmar amana. Ai ba amana tsakanina da kishiya, wai ita ustaziya. Ni fa har yanzu kallon rashin hankali ko wayo nake mata, daga ita har dangin nata, a yanda suka yarda suka saki jikinsu da ni. Rahi dubanta ta yi tare da faɗin, ai dole su yarda da ke, wannan irin yayin da kike musu kowaye ma zai saki jikinsa da ke, wannan sai ni da na san hali. Nan ma dariya suka yi gaba ɗayansu. Bayan sun shirya ne, Hajiya Lawisa ta kira mai aikinta tare da bata umarnin abincin da take so, sannan ta ce ta yi sauri kafin su dawo. To, ta ce da ita sannan ta miƙe. Tashi suka yi suka tafi, a motar Hajiya Lawisa suka shiga suka tafi. A bakin titi suka yi fakin ɗin motar saboda wurin dole a ƙafa ake shiga domin duk duwatsu ne a wurin. Wata inyamura da ke sayar da abinci hagun suka ba ajiyar motarsu kafin su fito. Haka suka ci gaba da shiga cikin dutsen, wata siririyar hanya suka bi, sai ga su a wani babban fili wanda yake ɗauke da wata ƙatuwar bishiya. Kamar daga sama suka ji an yi musu magana, muryar babu daɗin sauraro. Ba tare da sun kula ba, sai ganin mutum suka yi a gabansu, yana wata iriyar dariya yana nuna su da yatsa. Tuni sun fara kallon jikinsu cikin tsoro, duk da ba wannan ne zuwansu na farko ba a wajen bokaye, sun sha ganin su kala-kala. Rayi kan bata firgice sosai ba, domin ta zo ba wannan ne zuwanta na farko ba. Kafin su ce komai, bokan ya fara faɗin abin da ke tafe da su tare da faɗin zaki haihu tare da Alhaji, sannan kishiyarki za ta zama abin tausayi, buƙatar ki za ta biya. Haba, tuni daɗi ya gama cika Hajiya Lawisa, jin burinta zai cika. Maganinmu yana da matsala, matuƙar ka saba ma umarninmu to kai ma za ka ga ba daidai ba, ya faɗa tare da wata mahaukaciyar dariya. Wata ƙatuwar tukunya suka gani ta faɗo daga sama, sai gaban bokan. Matsawa ya tare da miƙa hannunsa cikin tukunyar, wasu ɗaurin magani guda uku ya ɗauko tare da miƙa musu. Rayi ce ta miƙa hannu da niyyar amsa. Wata irin tsawa ya daka mata wacce ta sa ta tsalle gefe ɗaya. Ba na son katsalandan a cikin aikina, ya ce da Rayi wacce ta daɗe da nutsuwa. Jiki na rawa Hajiya Lawisa ta isa gabansa tare da miƙa hannuwanta. Ɗaya maganin ya miƙa mata mai baƙin ɗauri ya ce, wannan shi za ki yi matsi da shi. A daren da kika yi amfani da shi, babu makawa za ki samu ciki a wannan daren. Wa iyazu billah, Allah ya kare mana imaninmu. Idan kuma aka samu akasi, akwai matsala. Ha ha ha, ya ci gaba da wata irin dariya. Kafin ya dakata ya sake miƙo mata wani sauran maganin, sannan za ki saka masa a abin shansa. Wannan kuma a daidai wurin da kika san zai tsallaka. To, ta ce, tare da karɓar sauran maganin ta saka a cikin bag ɗinta. Kuɗi ne ta zaro a cikin jakarta masu yawa ta ajiye a gaban bokan. Wata iriyar dariya ya tare da bacewa. Ko da suka juya ba su gan shi ba. Da sauri da gudu-gudu suka fito daga wurin. Suna fitowa a bakin titi kun motar su suka nufa tare da yi wa inyamurar da ke sayar da abinci a wurin godiya. Suna tafiya ne Hajiya Lawisa ta kalli Rayi cikin jin daɗi ta ce, kin san me? Gani nake har na biya buƙata ta na gama. Domin a yau zan gudanar da aikina. Alhaji yau a gidana yake. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Dariya Rayi ta yi sannan ta ce, wannan boka da kike gani aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Ni dai a yanzu mu tafi ki sallame ni domin Alhaji na yana gari. A ɓangaren Shatu da Saifullahi tafe suke, hawaye na tsiyaya a cikin idanuwanta. Saifullahi shi ke yi mata magana, amma ta yi shiru ba ta tare da shi, ko ufan ba ta ce mai. Hon ta ji yayi, shi ya tabbatar mata da sun iso. Wani haɗaɗɗen gida ne aka buɗe musu ƙofar suka shiga. Suna tafiya asibiti, kai tsaye emergency suka tafi da shi, saboda ko motsi baya yi. Da ƙyar aka samu numfashinsa ya dawo normal. Ɗakin hutawa na musamman aka ajiye shi. Hajja kan gaba ɗaya ruɗewa ta yi, kuka take yi a cikin asibitin. Kowane likita ya zo wucewa da gudu za ta isa gun shi, tare da roƙonsu don Allah kar su bari ya mutu. Shi kaɗai ne babban jikanta. Sai dai su yi murmushi su ce, insha Allahu ba zai mutu ba. Yanzu da aka ba su ɗakin hutawa, da gudu ta shiga ɗakin, sai faɗin Faruku, Faruku, sannu, Allah ya baka lafiya, shine kawai abin da take iya faɗa. Likita ne ya dubi Hajja ya ce, a yanzu yana buƙatar hutu, ba a son yawan magana a kansa. Jin haka ya sa Hajja rakuɓewa ta rufe bakinta da hannuwa biyu. Bayan awa 3 ne ya farfaɗo, Hajja da ke zaune tana lazimi, jin motsinsa ya dakatar da ita. Aishat, Aishat, Aishat shine sunan da yake kira. Jin abin da ya faɗa ne ya sa tashin hankalin Hajja tare da isa gurinsa. Tafa kansa ta yi sannan ta ce, Faruku, bari mu isa gida tukunna, a asibiti muke yanzu. Kallonta ya sake yi, Aisha tana gida bata tafi ba, bata tafi ta bar ni ba. Eh, shine abin da Hajja ta ce. A daidai lokacin ne Alhaji Hussein shi da mahaifin ya Faruk suka shigo. Alhaji Hussein ya isa kan gadon da ya Faruk yake.
Duba shi ya yi tare da yi masa ya jiki, domin lokaci ɗaya duk ya faɗa. Kallon Hajiya da ta tsuke ya ce, "Ai laifinki ne da kika biye wa maganar Mimi, domin yanzu a gidan da nake ake faɗa min abin da ke faruwa. Ba komai ba ne sai abin da Mimi ta faɗa miki." Kallon Hajiya ya yi tare da faɗin, "So nawa ina faɗa miki ki daina ɗaukar zancen Mimi, yanzu ga irin abin da ake gudu nan." Hajja kam shiru ta yi, ita dai a yanzu Allah ya ba Faruku lafiya, domin duk faɗin Hajja tana shakkar Alhaji Hussein. Alhaji Hussein shi mutum ne mai ra'ayi da faɗin gaskiya. Ita kanta Hajja yana faɗa mata gaskiya. Kwanan ya Faruk biya asibitin, amma kullum sai ya faɗi sunan Aishat, ba shi da magana sai ta Aishat. A zo masa da ita ya ganta, sai dai a ce masa tana gida saboda yanayin jikinsa. A kullum asibitin cike yake da 'yan dubiya. Kwanansa 3 ya matsa a bashi sallama, domin duka hankalinsa na gida, ya tafi dai ya ga Shatu. To fa. A gidan Hajiya Nafisa kuwa Yasir gaba ɗaya ya canja, domin a kullum sai ya tafi ya yi shawaginsa cikin gari wurin neman Shatu ya dawo. Wannan abu yana damun Hajiya Nafisa, domin a yanzu ko lokacin kansa baya da shi. A zaune yake cikin falonsa tare da 'yan matansa, domin tun da Shatu ta bar gidan baya da zama, kullum yana wurin neman ta. Duk 'yan matansa ba shi da lokacinsu. A yau ne suka zo suka same shi a gida, daga shi sai gajeren wando a jikinsa. A tsakiya suka saka shi, Lubna ce ta shiga yi masa kiss ta ko'ina, Ruki ce ta haye masa jikinsa. Cikin wani irin salo suke gudanar da badakalarsu. Gaba ɗaya ba sa cikin hayyacinsu. Wayar shi ce ta hau tsiwa, a hankali ya kai hannunsa kan wayar, ya ɗauka tare da kara wayar a kunnensa. "Ina neman ka a yanzu, ina babban falo." Shine kawai abin da ya ji. Miƙewa ya da sauri, Lubna ce ta bi shi da kallo cikin wani irin mana yanayi na matsuwa. "Haba Yasir, ya za ka yi min haka? Ka san a yanda na yi missing ɗinka kuwa?" Ta faɗa tare da zuge zip ɗin da ke gaban rigarta. "Please Lubna, sorry," ya ce, "ki bani 20 minutes ina zuwa." Rigarsa ya saka ya nufo babban falon. Yana shiga Alhaji Abba ne zaune shi da Hajiya Nafisa. A hankali ya isa cikin girmamawa ya gaida iyayen nasa. Gefen mom ɗinsa ya zauna. Hajiya Nafisa kallon ɗan nata ta yi da kyau, gaba ɗaya ya canza. "Yasir, wai me ke damunka? Ina kula da yanayinka tun lokacin da mai sunan mama ta bar gidan nan ka sauya, ko kamfani sun ce sun daina ganin ka. Mu da ke zaune da kai, mu ma mun kasa gane kanka. Ina kake zuwa ne?" Idanuwansa ne suka taru da hawaye. Cikin damuwa ya kalli mom ɗin tasa tare da faɗin, "Mom, wallahi santa nake, ita nake fita nema, ba zan daina ba sai na ganta." Sai a lokacin Alhaji Abba ya yi magana, "Santa kake yi? Yarinyar da ba ta da asali, ba mu san daga ina ta fito ba, ita ce kake so? To ni ban goyi bayan ka ba sam." Alhaji Abba ya faɗa cikin ƙarfin hali irin nasa. Shi kansa a yanzu da zai ga Shatu zai fi kowa murna, kuma ba zai bari tilan ɗan nasa ya ganta ba, domin ba zai yarda ɗansa ya auri irin Shatu ba, mara gata da asali. Hajiya Nafisa ce ta dubi mai gidan nata tare da faɗin, "Haba Alhaji, me yasa kake faɗin haka? Ni kaina har yanzu ina jin raɗaɗin barin yarinyar nan a cikin gidan nan, domin ɗan zaman nan da na yi da yarinyar nan, na ga yarinya ce mai hankali da nutsuwa, ga tarbiyya, to dama su ake nema." "Yauwa mom," Yasir ya ce cikin jin daɗi. Kallon sa Hajiya Nafisa ta yi sannan ta ce, "Tashi ka tafi, daga yau ina so ka fara fita kamfani, ba na son lalaci, kaji?" "Insha Allahu," ya ce tare da fita daga cikin falon. Suna shiga fakin motar yayi tare da fitowa, ya zagaya ya buɗe mata ƙofar. Tana fitowa hanyar fita daga cikin gidan ta yi, da sauri Saifullahi ya sha gabanta. "Please Aishat, ki yi haƙuri mu shiga daga cikin gida." Cikin kuka Aishat ta ce, "Saifullahi, ka rabu da ni ka ƙyale ni." "Please Aishat, ki shiga ciki mana, mom ba za ta guje ki ba, za ta so ki kamar yadda nake son ki." Kallonsa ta yi yadda ya maraice kamar zai yi kuka. Da ƙyar ya samu ta yarda, yana gaba tana bin sa a baya. Gidan take bi da kallo ko ina suka wuce, tsoro ne fal a cikin zuciyarta, domin bata san wace irin karɓa za ta samu a cikin gidan ba. A cikin wani babban falo suka shiga, Saifullahi ne ya yi mata nuni da ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. TV ya kunna mata, sannan ya dube ta cikin kulawa ya ce, "Bari na tafi na kira mom, tana sama." Kai ta ɗaga masa kawai, a sanadiyar wani faɗuwar gaba da ta ji. Tsaye yake a jikin windo, gaba ɗaya tunani da damuwa ne suka yi masa yawa. Wani murmushi mai ciwo ya yi, sakamakon yawo da tunaninsa da ake yi, wai Aisha tana a gidan Sadiya, kamar yadda aka ce masa. Tabbas a yanzu ya san an raba shi da Aishat, amma ba komai. A duk inda take sai ya nemo ta, domin har abada ba shi da abin so kamar Aishat, domin Aishat a yanzu kusan ita ce rayuwarsa da farin cikinsa. Wayarsa ya ɗaga ya kira Hafiz abokin shi. Hafiz yana ɗaukar wayar, tsiya ya fara yi masa cikin tsokana ya ce, "Friend, ka tashi daga ciwon love ne? Amma wannan yarinyar ba ƙaramar mai sa'a ba ce."
Domin lokaci ɗaya ta tafi da hankalin abokina. Kai amma zan so ganin ta domin in ba ta kyauta ta musamman. Murmushi ne ya bayyana a fuskar Dr. Faruk na jin daɗi tare da faɗin, kamar yadda take ta musamman a cikin zuciyata. Wata dariya ce Hafiz ya ƙyalƙyale da ita tare da faɗin, "Friend, yaushe kai zurfi haka?" A lokacin da zuciya ta tabbatar min da son Aishat, ya ba shi amsa tare da faɗin, "Kana ina? Domin ina son ganin ka." "Ok, ina gida, ka san madam ta hana ni yawo." Riƙe baki Dr. Faruk ya tare da faɗin, "A yanzu kuma?" Ha ha, Hafiz sai dariya tare da faɗin, "Aboki, sai dai mun haɗu." To, ya ce da shi, tare da katse wayar, kayansa kawai ya saka ya ɗauki ɗin motarsa. Ko da yake fitowa, Umma ce ya samu a babban falo zaune, rusunawa ya gaida ita tare da faɗin, "Zan ɗan fita unguwa." "A dawo lafiya," Umma ta ce da shi, ita kanta tana tausaya masa. Yasir ne ya fito daga toilet, hannunsa riƙe da tawul yana goge ruwan da ke jikin shi. Mai ya shafa tare da feshe jikinsa da turare. Ƙananan kaya ne ya saka a jikinsa, ya yi kyau sosai. Wayarsa ya ɗauka domin kiran abokinsa Ahmad. Kiransa ya yi tare da tambayarsa yana a gida, domin ga shi akan hanya zuwa gidansa. "Ok," ya ce da shi, haɗi da ajiye wayar. Yana fitowa motarsa ya shiga, kai tsaye gidan Ahmad ya nufa. Yana zuwa mai gadi ya buɗe masa gate ɗin gidan saboda an sanar masa da zuwansa. Yana fakin Ahmad ya fito domin tarbar abokin nasa. Cikin murna suka isa ga juna tare da tafawa. Ahmad ne ya dubi abokin nasa ya ce, "Amma Yasir, baka da kirki, a hidimar bikina baka zo ba, why? Anya kana so mu zo naka?" Dariya Yasir ya yi tare da faɗin, "Sorry friend, wallahi abubuwa ne suka sha gabana a lokacin, amma ai gani a yanzu, na zo shan mai." Dariya suka yi duka. Ahmad ne ya masa jagora har cikin babban falon gidan. Sadiya ce ta fito cikin fara'a tare da faɗin, "Amma dai batan hanya kai a yau, zuwa gidan nan namu ko?" Ahmad ne ya kalle ta ya ce, "Ke ma dai kya faɗi." Yasir murmushi ya yi sannan ya ce, "Har da ke za a saka ni a gaba?" Sadiya dariya ta yi sannan ta ce, "Gaskiya na faɗa maka ai." Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.